Akwai abin nan, video clip da ka gani na maganar wani shaidanin, wani zindiki da ake ce masa Masussuka.
A Facebook na magana masu So, Shi fa yana kan bakansa kan cewa Nabilu Ummiyu ɗin nan, shi na ga kamar nakasu ne aka jefa wa manzon Allah.
Me ya ce? Na'am.
Kaman a ce Nabilu Ummiyu, manzon Allah bai iya rubutu ɗin nan ba. A maganar da yake, shi yana kamar wani aibi ne ake jefa wa manzon Allah. Ya tara magoya bayansa har yake jawo wannan aya ɗin. To ba san ina ya samo wannan fasaran ba. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha ɗin nan. Sai ya ɗauko wani wurin iktatabaha, sai ce wai ai manzo Allah iktatabaha ya rubuta shi ne. Sannan kuma ana karanta masa safiya da maraice.
A to, Masussuka malami ne? Masussuka ba jahili ba? Ka taba gani wani malami, bunƙasashen malami, wanda zai maida fuskansa kamar fuskan karuwa ko fuskan ɗan daudu, kullum fuskansa a share? Ai Masussuka jahili ne. Kuma jahili ai yafi kowa yanci, abin da ya ga dama zai faɗa.
Haka dai. Ya tara magoya bayansa na wannan.
Ai mana iktatabaha, ai istaktabaha, ai ɗalaba kitabataha min ghairihi. Kuma abin da zai ƙara tabbatar muku wannan da Allah ya ce wahiya tumla. Inda shi zai rubuta, ai ba bukatan wani ya yi imla'i sa kansa, don me kuma dama har ya kware ya iya rubutu. Duk lokacin da aka ce wane zai wa wane imla'i, kenan shi ba shi ne mai rubutu ba. Yawwa.
Kaga yadda ya fasara wa hiya tumla, wai shi manzo Allah shine yake karantawa safiya da maraice.
Sannan me?
Wa hiya tumla ɗin nan, shi yadda masa suka fasara wa magoya bayansa, wai manzon Allah ne yake karanta Qur'ani bayan ya rubuta safiya da maraice.
To ai ba don da yake ji larabci ba zai faɗi haka ba. Wa hiya tumla. Asatiru ɗin nan hiya tumla. Suka ce wa qalu asatirul awwalin, ko ba haka ayar take ba?
Haka dai.
Suka ce ai tatsuniyoyin mutanen farko ne. Iktatabaha, ya nemi a rubuta masa su tatsuniyoyin. Haɗin na abdamiru aidun ila asatirul awwalin. Bayan an rubuta abin da aka rubuta, wahiya tumla alaihi, sai zamanto hiya tumla bina'un ne lil majhul, sai zamanto tatsuniyoyin ana karanta su, shi yana ji, shine ma'anar imla'i, ana masa imla'insa. Saboda haka kafirai Makka ma sun fi wannan jahilin da ake kira masu su, tunda su Larabawa ne, ai suna jin Larabci. Kuma dai su masu suka ai ba sa cikin lissafi, masu suka ai ba sa cikin lissafi, tunda ai wannan jahili ne kawai, wanda ko dai mata yiwu ya zama tuma ba musulmi ba ne. Duk abubuwan da yake nunawa, duk lokacin da ya zo kan ayoyi da suke magana kan Kiristoci ko kafurta su, baka jin yana magana kansu, zai wuce su ne kawai, ya murru abibiha marral kiram. Kuma komai nasa za ga cewa yana yabon su da sauransu. Kuma ya isa dai kaga fiskan sai da ka san fiskan fafaroma haka take, kullum a share take, tas tas tas. Wanda wannan ko su cikin Kiristocin ai ba sa aske gemun su, maluman su ba sa aske gemu. Mutane Orthodox, ku dube su, duk inda Kiristoci Orthodox suke za ga suna da gemun su, ko daga nan Masar, ko daga nan Ethiopia, ko can su Rasha, su Yugoslavia, duk inda Orthodox suke za ga suna barin gemu. Ba wanda suke kafircewa gemu, wanda kuma shi kansa Attaura ya zo da umarni, haramun ne a cikin Attaura, ya zo cikin abin nan, almuhim da ya zo cikin Attaura, ana ba da umarnin cewa kada a aske gemu, ana hani kada mutum ya aske gemu, sannan kuma kada a aske kai ta hanyar rawun abin nan, a aske wani ɓangare a bar wani ɓangare. Wannan yana rubuce cikin Attaura. To kuma haka zaka tarar kuma Yahudawa ne har yau har aka sami da gemu su. Kuma idan su suka irin su ɗan gungu wannan dai duka mujurumai kuma jahilai har yanzu. Inda Alƙur'anin da gaske suke bi, ana ba za su aske gemunsu ba. Domin ai ya zo cikin Suratu Ɗaha, a lokacin da Allah maɗaukin sarki yake ba da kissar abin da ya faru tsakanin Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwansa Annabi Harun. Bayan ya dawo da karɓan Attaura, kuma ya zo ya tarar da cewa Musa Samiri wato ya kau da wasu daga ibadar Allah, sun koma suna bautan maraƙi.
Ya jefar da allunan da ke hannunsa. Wa akhadha bi lihiyati akhihi yajruhu ilay. Me Annabi Haruna ya ce? Yabna umma la ta'kul bi lihiyati wala bi ra'si. La ta'khudh bi lihiyati, ya dan uwana, kada ka riƙe gemuna, ma'ana gashin gemuna. Ya riƙe gashin gemunsa da gashin kansa yana ja. Ya ce, dan uwana, kada ka riƙe gashin gemuna. Wannan ya nuna shiriyar annabawa, yana daga cikin shiriyar annabawa ajiye gemu. Kuma a cikin Suratul An'am ayan umurce mu bayan an lissafta annabawan nan wanda Annabi Haruna na cikin su, ya ce ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده.
Na'am, Allah ya ce waɗannan su ne wanda Allah ya shiryar da su, saboda haka kai koyi, umarni ne ga kowane musulmi, kai koyi da shiryarsu. To da su ba don jahilai ba ne, tunda mutane ne da kasan mai faskaren itace ke hawarwa itace, musamman kuma mai faskaren ma ba ƙwararre ba, to haka suke wa Alƙur'ani, ba saninsa suka yi ba. Wannan shine gaskiyar lamari. Sara kawai suke ta yi. Shi Dan Gungu ai duk wanda ya san tarihinsa lokacin da yake hauma haumansa a cikin ƙungiyar Izala, duk masu ilimi kamar kansa ya fashe, ba daɗinsa suke ji ba. Sun san surutu ne kawai da harkar jahilci. Kuma har yau har gobe jahili ne, ba malami ba ne. Shi ma Masussukan haka yake, duk haka suke. Da masu ilmi ne da zai zaman gemu kam suna riƙe da shi, suna kyautata shi, domin shiriya ce ta Annabi Harun, kuma an umurci kowane musulmi ya yi koyi da shiriyar Annabi Harun da nassin Alƙur'ani. To ina hujjar su riƙi shi'arinsu, wato aske gemu da Ɗan Gungu da Masussuka? Kowane lokaci za ga fiskansu taltal yadda ka san fiskar menene, karuwa ko fiskar ɗan daudu. Allah ya tsare mu da su, Allah ya tsare mu da sharrinsu.
Ina labarin application na abun nan na fiqhu na duniya namu na akan a mai da su kafirai, a ayyana su? Ina application ya kwana?
A to ai dama mun ba da shawara ne a rubuta a aika, kuma da tare da fatar irin yadda aka yi wa 'yan Ahmadiyya, su ma za a musu irin wannan, za a fidda fatawa. Amma kuma ko da an fidda fatawa, ai fidda fatawa ba shine hukunci ba, illa dai ta yi wa ɗauki matakai in aka san mutum mai irin wannan aƙidar ne, ba za a ba shi biza ba zuwa aikin hajji da sauransu, kamar dai da ake wajen Ahmadiyya. Indai an san su 'yan Ahmadiyya ne, ba za a ba su biza zuwa aikin hajji ba, domin an riga an ba da fatawar cewa su kafirai ne. Wannan dama muke son a yi wannan, kuma insha Allah in dai ana rubuta, in Allah da ana fatan haka din zai kasance nan gaba. To, subhanaka.